Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya. Wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa, kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Abin Alfahari Na na Sa'adatu Waziri Gombe, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce Aisha ƙanwata ce, hakanan taimakon da nake mata saboda ke ne, saboda son da take miki. Kin manta matsayinki wurin Aisha? Kin manta abubuwan kyautatawa da alkhairi da Aisha ta miki a baya, waɗanda wannan yasa nake ganin ƙimarta da mutuncinta. Amal, ina ƙaunarki. Amal, ina ƙaunarki, duk wani mai ƙaunarki. Hakanan Aisha na bata matsayin ƙanwata. Amal, ina son ki, ban son ganin ki cikin damuwa. Hankali na tashi yake in na ganki cikin wannan yanayin. Ta yi murmushin ƙarfin hali, ka yi haƙuri Aliyu, na fahimce ka, kuma na fahimci ƙaunarka gare ni da kuma kulawarka ga Aisha. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya biya ka duniya da lahira. Amin mai Amal, Allah ya bar ni da ke har ƙarshen rayuwata. Ya faɗa cikin jin daɗi da shauƙin ƙaunarta. Da haka suka yi sallama da sharaɗin an jima zai sake kiranta in ya koma gida. Ɗakinsa ta nufa, ta kwanta a kan gadon da suka saba bacci, tana shaƙar ƙamshinsa da ya cika ko'ina a ɗakin. Tana jiran wayarsa. Wasa-wasa Aliyu bai kira ba har bacci ya soma fisgata. Dare ya soma tsalawa, ta yi niyyar kiransa amma sai ta fasa. Ai shi ya ce zai kira ta, don haka za ta jira kiransa har sai ya kira ɗin. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. A daidai wannan lokacin Aliyu yana tare da Aisha da iyayenta a falo. Fuskar su duka kunshe da damuwa da tsananin ɓacin rai. Ba ma kamar mahaifinta da ya rasa inda zai sa kansa don tsabar baƙin ciki. Yayin da ita da mahaifiyarta take sharar hawaye, Aliyu ya gyara zama ya ce, yanzu dai abin da ya faru ba za mu canza shi ba, sai dai mu kiyaye gaba. Sannan in ba za ku damu ba, ni zan taimaki Aisha, ba zan bari ta ƙara tafka wata ɓarnar ba, zan tafi da ita Abuja. Mahaifinta ya kalle shi ya ce, yaron nan abin da zaɓin da ya wuce haka, wannan ma babban rufin asiri ne a gare mu. Allah ya maka albarka, ya ji kan iyayenka. Amin, Aliyu ya amsa gami da faɗin, ina son zan yi magana da Aisha ni da ita kawai. Hakan ya sa suka fice daga falon. Dukansu ya mai da kallonsa ga Aisha da ke makure a gefe tana kuka, kanta sunkuye. Ya ƙara matsawa gabanta ya ce, Aisha, abin da ya faru kenan yasa kika shiga damuwa har kika kasa faɗa mana abin da ke damunki, kini da Amal, kika jefa mu cikin damuwa da tunani, musamman Amal. San abin da kika yi Aisha baki kyauta ba. Duk da faɗa da yawan nasiha da nake miki, duk da yawan tarbiyya da ilimin addini da iyayenki suka baki, wallahi Aisha kin bani kunya. Hakanan ban sanya Amal za ta ji maganar nan ba. Sai dai ni na yi alkawarin taimaka miki iyaka ƙarfina da iyawata. Na ɗauke ki a matsayin ƙanwa, kuma na taɓa yi miki alkawarin cewa a duk lokacin da kike cikin wata damuwa ko matsala to zan taimaka miki kamar yadda zan taimaka wa ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya. Ta fashe da kuka, yaya na kai haƙuri, to tsautsayi da shauƙin so da santin ƙauna ya kwashe mu. Abin da ya faru shine bayan an sa rana aurena da Imrana, ana sauran wata 2 auren mu, Imran ya ɗauke ni don zuwa gaida iyayensa da ƴan uwansa su ganni. Akwai soyayya da ƙauna mai ƙarfi tsakanina da Imran. Hakanan ƴan uwansa sun nuna min ƙauna, sun mutunta ni, kowa na son auren mu, yana sa mana albarka, ba mu da matsala ta kowace fuska. Ran da na je gidansu na yi sallama da su Imran zai dawo da ni gida. Sai ya ce in zo in ga ɓangarensa da ya gina a gidansu. Babansa ya ba shi fili ya gini, in ya yi aure a nan zai zauna a Gombe, amma a Kaduna za mu zauna inda yake aiki. In mun zo Gombe a nan za mu dinga sauka, kuma in an ɗaura auren nan za a kawo ni. Na bisa muka shiga, ɗaki ne da falo sai cikin da bayi, ƙaramin wuri ya gina amma ya yi kyau da tsari, kuma har ya sa kaya ciki kamar su kujeru da gado. Na kalle sa na ce, Imran to ni ina zan sa nawa kayan? Ya ce sai a je a jera miki a Kaduna, nan kam na cika shi, can ma in kina so sai in sa komai. Na girgiza kai, a'a haba Imran, ni ma iyayena ai za su min kaya kamar kowace 'ya. Daidai da bamu da arziki amma suna da rufin asirin da za su min kayan ɗaki. Ya yi murmushi, na sani Aisha, ban faɗa da wata manufa ba, karki min rashin fahimta. Ba komai Imran, ni ma na fahimce ka.
Ba mu gushe ba muna hira a wurin, ban taɓa kawo wani tunanin ko wata manufa a zuciyata ba. Ba mu ankara ba sai ruwan sama ya sauko. Da sauri na miƙe zan fita, ya jawo ni, "Haba Aisha, ina za ki je a ruwan saman nan? Ki jira ya ɗauke sai in mai da ke kamar yadda na ɗauko ki. Ga mota sai in mai da ke, amma ki ɗin tsaya ruwan ya tsagaita." Ban so ba, haka na tsaya na koma ciki, wanda har ruwa ya fara jiƙa mu. Na koma. Ina zaune na kasa sakewa ina kallon Imran. Sansa mai ƙarfi na shiga ta, da alamar shi ma haka ne. A hankali ya matso gare ni ba tare da ya furta komai ba, sai kallo na da yake yi. Ya kai hannunsa ya riƙe hannuna, har cikin raina ban ji daɗin hakan ba. Jikina duk yayi sanyi saboda har cikin raina na ji ina son abin da Imran ke min saboda tsananin so da nake masa. Duk abin da ya bana ƙoƙarin hana shi a wannan lokacin sheɗan yayi nasara a kanmu. Muka manta komai muka shagala da aikata saɓon Allah. Bai dawo da ni gida ba sai bayan sallar isha'i. Da ƙyar na iya yi wa Umma bayani cewa mahaifiyar Imran ce ta ce in tsaya a wurinsu har sai an gama ruwan sama. Bata damu ba saboda ba taɓa kawo zan aikata wani abu makamancin haka ba. Na koma ɗaki cikin tunani da damuwa, na rasa inda zan sa kaina, tafiya ma da ƙyar nake yi, ga azabar zafi da ya ishe ni. Da ƙyar na iya haɗa ruwan zafi na shiga, haka nan ya sa na ɗan samu sauƙin jikina. Na dawo ɗaki na sami Imran ya yi ta kirana a waya. Kafin in kai ga kiransa ya sake kirana, na ɗauka na kasa magana. "Aisha ki haƙuri," ya faɗa cikin sanyin murya. Haka kawai na ji na fashe da kuka. Hankalinsa ya tashi, "Kar ki damu Aisha, ina tare da ke, soyayyarki ƙaruwa ta yi a zuciyata. Kuma Aisha ina ganin mutuncinki da kimarki, ki yi haƙuri da laifin da na yi miki. Aisha ki ɗauka komai bai faru ba. Don abin da na faru ba zai canza komai ba, ba zai canza soyayyata ko aurenmu ba, sai ma abin da ya ƙaru a sanki." Kalamansa sun ɗan kwantar min da hankali, sai dai tsoro ya cika zuciyata. Cikin kuka na ce, "Imran, idan mun mutu a cikin wannan hali me za mu ce wa Ubangiji? Imran, ina tsoron mutuwa da tsoron haɗuwa da Ubangiji saboda wannan aikin da na yi cikin ganganci da son zuciya." Jikinsa ya yi sanyi ce, "Aisha, mu nemi Allah gafara tun kafin lokaci ya ƙure mana. Wallahi Aisha har cikin raina ban taɓa tunanin haka ko niyyar yin haka ba. Wallahi faruwa kawai yayi bisa ƙaddara. Aisha wallahi ban da niyyar cutar da ke ko saɓon Ubangiji ba. Soyayya nake miki na tsakani da Allah da kuma zuciya ɗaya." Ranar mun kwana cikin wani hali na da na sani. Sannan kowane lokaci na rufe ido wannan yanayin nake gani nake tunowa idona, abin ya ƙi barin zuciyata da ƙwaƙwalwata. Hakanan na kasa sake haɗa idanuwa da Imran duk yadda ya kai ga son gani na saboda tsoron kar a kuma aikata haka, saboda da gani har Imran mun ɗanɗana zaman juna, wanda hakan ya ƙara jefa ƙaunar juna a ranmu. Kwanakin aure na matsowa, dukan iyaye da 'yan uwa ta kowane ɓangare suna ta shirye-shiryen bikinmu. Har ya kai bikin saura sati 2. Gaba ɗaya mun shagala mun manta da wani maganar istibra'i saboda mun aikata ba daidai ba. Kawai wannan lokacin sai na soma lura da wasu canji a jikina. Hakanan babban matsalar ban ga haila ba har watan ya wuce da sati 2. Nan da nan na faɗa wa Imran halin da muke ciki. Don hankalinmu ya tashi saboda muna da tabbacin cewa ciki ne da ni. Tabbas ciki ya shiga, amma don ƙara tabbatarwa muka je asibiti matsayin mata da miji, inda likita ya tabbatar mana ciki ya shiga har na tsawon sati 4. Da ƙyar na iya ɓoye hawayena da tashin hankalina a gaban likita, wanda shi murna yake taya mu a zatonsa mata da miji muke. Na fito da sauri na iso mota na fashe da kuka. Hankalina ya yi mummunan tashi. Imran ya same ni a mota da lallashi, na ce ni fa sam sai an zubar da ciki. Imran ko ya ce bai san zancen ba. Ba dai in zubar ba, shi yana son cikinsa. Na dinga masa kuka da masifa ina cewa don cikin ba a jikinsa yake ba, don ba shi zai fuskanci tashin hankalin da zan fuskanta ba. Ya ce a shirye yake da mu je gaban iyayenmu mu amsa laifin da muka yi, kuma a shirye yake da ya fuskanci kowa da duk wani tashin hankali akan cikin nan, amma ba zai bari in zubar ba. Hakanan ya sa na ƙara fashewa da kuka. Tsoro da tsananin tashin hankali ya bayyana a fuskata. Na rasa inda zan sa kaina in ji daɗi. Ban taɓa fuskantar wani tashin hankali ba sai a ranar. Na san da duk mutum bai san me tashin hankali ba, kuskure ɗaya ya ɓata dukkan rayuwata. Nan na kafe sai na zubar, Imran kuma ya kafe ba zan zubar ba. Wannan saɓanin da ya shiga tsakaninmu kullum muna cikin faɗa. Ban isa in zubar da cikin nan ba. Dole sai da haɗin kansa don ban san ma ya zan yi ba. Lokaci guda na rami na fita hayyacina. Ga ranar biki sai ƙara matsowa yake. Ba mu da dalili ko hujjar tsaye da bikin. Hanya ɗaya ce mu faɗi gaskiya, ni kuma ina tsoron iyayena su san abin da na yi. Na shiga halin tsaka mai wuya. Iyayena sun ɗauka duk tunanin aure ne yasa na soma ramewa, ba san da wata a ƙasa ba. Sai dai Amal kasancewar ta sani sosai, dole ta san da akwai abin da nake ɓoye mata. Al'amarin da ni kaina Ina ɓoyewa kaina ya zan yi in faɗa wa Amal, da wani ido zan kalle ta. Muna cikin wannan tashin hankali da faɗa ni da Imran akan zubar da ciki, Allah kuma ya karɓi ransa. Wanda wannan hakan ya ƙara tsorata ni da girgiza ni, tashin hankali ya fi na da. Shin ya zan yi, ya rayuwata za ta kasance? Ba ma dole ne kowa ya yarda cikin Imran ba ne. Ya zan yi da iyayena, ya zan yi da kaina da cikin nan? Har gara da Imran na tare da ni. To gashi rai yayi halinsa. Na yi rashin masoyina a lokacin da nake tsakiyar jin san shi da ƙaunarsa, lokacin da nake cikin tsananin tashin hankali da buƙatarsa. Ta fashe da kuka. Allah ya gafarta wa Imran, ka yafe masa kurakuransa, duk da kafin ya rasu ya yi da na sani kuma ya tuba, ya yi nadama har cikin ransa, amma mutuwar ta girgiza ni. Na tausaya wa mutuwarsa, ga ciwon sansa, ga rashinsa, ga matsalar ciki da damuwa da ke kaina. Na rasa inda zan sa kaina in ji daɗi, kuma na kasa faɗa wa kowa. Ga ciki sai ƙara kwanaki yake yi, yana girma. Ina son zubarwa, ina tunanin kafin mutuwar Imran bai so na zubar da cikin. Hakanan shine kaɗai ƙwan Imran a duniya. Ciki na daɗa zama a jikina, son cikin na ƙara shiga zuciyata, musamman da Imran ya rasu sai son abin cikina ya shiga zuciyata. Damuwa ya min yawa wanda ya jawo min ciwo da rashin lafiyar irin na masu ciki. Ko iyayena na kasa faɗawa, na bar abin, na daina zuwa makaranta, komai na rayuwar duniya ya tsaya min, na rasa yadda zan yi da raina. Rashin lafiya mai tsanani ya kama ni har da suma. Umma ta kai na asibiti a ruɗe, inda aka tabbatar mata ciki ne da ni har na tsawon wata 3 da kwanaki. Faɗa maka tsananin tashin hankalin da Umma ta shiga ba mai yiwuwa ba ne. Ta ɗauko ni muka dawo gida. Bayan likita ya gama duba ni na farfaɗo, an bani magunguna. Ta sa ni a gaba da duka da zagi da tambaya, da ƙyar na iya bata labarin abin da ya faru. Ta sa ni gaba, ni kuka Umma kuka, ta kasa faɗawa Abba saboda tsabar tsananin firgita da al'amarin da tsoron abin da zai biyo. Shin suna ina wannan abin ya faru da ƴarsu ba sani ba? Daga ƙarshe dai da abin ya gagara sai da ta fito fili ta faɗa wa Abba. Tabbas da duka na zubar da ciki da nawa ya zube. Umma ta tsaye da shi da ƙyar, hankalinsa ya tashi. Ranar na yi baƙin ciki ƙwarai fiye da kowace rana, don ganin iyayena cikin halin baƙin ciki da ɓacin rai da na jefa su. Ganin su cikin wannan yanayi ya sa na yanke shawarar neman maganin zub da ciki ta kowane hali kafin cikin ya girma in ja musu abin zagi da gori a unguwa da cikin dangi. Wannan tunanin ya sa na nufi local chemist ɗin nan, na samu mai shagon, na yi masa bayani, ya ɗibga min magunguna, na zo na sha. Umma ta gani ta hauni da faɗa da zagi. Na rasa inda zan sa kaina, shine na tuno da kai. Shine na tuno da kai, ka taɓa min alƙawarin a duk lokacin da nake cikin wani hali zaka taimaka min. Shine na cewa Abba ya kira ka a waya. Ta fashe da kuka gami da tsugunnawa a gabansa tana wani irin kuka. Ta ce, yayana ka taimake ni yayana, na rasa inda zan yi da raina. Kai ne mutum na ƙarshe da zan iya faɗawa matsalata ka fahimce ni. Ka taimaka min, ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Ya kalle ta a cikin tausayawa ya ce, Aisha ba sai kin roƙe ni ba, ke ma kin san zan taimaka. Zan taimaka miki, hakanan yasa na bar duk abin da nake na zo. Lokacin da mahaifinki ya kira ni, ya yi min bayani, hankali na ya tashi. Aisha, zan yi duk abin da na san zai kawo miki sauƙi a halin da kike ciki, zan miki. Na gode yayana, ta faɗa. Ya ce, Aisha, ina son wannan ya zama darasi babba gare ki. Kin ga dai yadda Allah ya maida al'amarin ki ko? Kuna tunanin ai aure za ku yi, don haka za ku iya yin komai. Ko wasu iyaye suna barin yaransu suna fita don kawai shine mijin da zai aure ta, sai a sakar masa yarinya ya dinga fita da ita, yana duk abin da ya ga dama, don kawai an yi maganar aure da shi. An sa rana sai ya zamana kamar wani har ya zama mijinta. Kai tsaye zai dinga zuwa yana ɗaukanta suna fita. Wasu haka zai maida ta matarsa kafin a yi aure, wani haka zai auren a manta da ka'ida da dokokin addini. Aure ba istibra'i, ko da ciki bai shiga ba ma idan kun yi aure a haka ma kin san akwai matsala ko? Kin ga yadda son zuciya da son jin daɗi na ƙanƙanin lokaci ya jawo miki wahala mai ɗorewa na har abada. Muna ga kamar muna da wayo za mu dinga tsara abubuwa, bayan Allah shine mai yarda ya so, sai da yardarsa da ganin damarsa muke da duk abin da muke yi. Sannan Aisha, sakaci da addu'a ya jawo miki rauni lokacin da shedan ya zuga ku ga aikata saɓon Allah. Mu daina wasa da addu'a, tana kare mu a lokacin mu ba za mu iya yi wa kanmu komai ba, ba za mu iya kare kanmu ba. Ina fata kin fahimci bayanina. Na ji yayana kuma na yi alƙawarin haka ba zai sake faruwa ba. Hakanan ba zan yi sakaci da yi wa kaina addu'a ba da Imran da neman yafiya a wurin Ubangiji. Ina son ki fidda komai a ranki, ki yi ta addu'a. Sannan maganar zubar da ciki ma bai taso ba. Kar ki yi kuskuren abin da ya faru ya faru. Ki shirya gobe insha Allah, idan Allah ya kai mu Za mu wuce Abuja tare saboda gudun surutun jama'a da idan jama'a. Zan rufa miki asiri, sai ki rufa wa kanki da iyayenki asiri da ma Imran da baya duniya. Mutum ne da ke kwance a kabari, a zo ana wani magana marar daɗi a kansa, ko iyayensa da 'yan uwansa su zo su yi kuka ko Allah wade da abin da ya aikata. Kin ga ai hakan ba a kyauta ba. Mu rufa wa juna asiri sai Allah ya rufa mana asirin mu ma. Don haka in mun tafi ke da Gombe sai ran da kika haihu. Ta fashe da kuka. Na gode yayana, tabbas yau ka tabbatar min da abin da ka faɗa, ko ɗan uwana na jini ba zai min abin da ka yi min ba. Na gode. Sannan yayana, ta yaya zan fuskanci Amal da maganar nan? Da wani ido za ta kalle ni? Yayana, kamar yadda ka ce za ka rufa min asiri, to ina so ka rufa min ɗin, ko Amal kar ta ji maganar nan. Ya juyo ya kalle ta da sauri. Aisha, wace irin magana kike yi? Wa Amal wannan al'amarin ba mai yiwuwa ba ne ba. Kin san da Amal zaki zauna a Abuja, ba yadda za mu yi mu ɓoye mata wannan maganar. Kin san kamar yadda ni da Amal da iyayenki duk masu rufe miki asiri ne. A taƙaice na san Amal sai ta fi kowa rufa miki asiri. Ta fashe da kuka. Yayana, na sani, amma duk da haka yayana ina matuƙar jin kunyar Amal ta ji maganar nan. Duk da yadda muke da ita akan yadda kullum muke wa juna faɗa akan aikata saɓon Allah, yadda muke kyamar halin da mai yin ta, yau in na fuskance ta in na ce Amal ina da cikin shege, Aliyu zai mun wuya. Duk da Amal aminiya ta ce, ina son kare mutuncina da darajar ta idanta. Ko daga baya ta sani ba zai kasance a bayyane a idanta. Tana ganina da ciki dare da rana, wallahi abin ba zai mata sauƙi ba. Abin ba ƙaramin ƙona mata rai da ɓata mata rai zai ba. Yayana, in za ka rufa min asiri, ina so ka rufa min har auren Amal. Yayana, gara ka kai ni ƙauye da na je na zauna tare da Amal. Yayana, ba zan jure Amal ta san al'amarin nan ba. Kamun alƙawari duk rintsi ba za ta sani ba. In har kuma sai ta san al'amarin nan, gwara in zauna a nan duk abin da zai faru ya faru. Kuka take sosai tana roƙonsa. Tausayinta ya kama shi sosai. Ya zama dole ma ya yi duk abin da take so. Yarinya ƙarama tsautsayi ya faɗa mata. Cikin ƙarfin hali ya ce, na yi miki alƙawarin Amal ba za ta taɓa sani ba. Ba ita ba ma kowa a duniyar nan in dai daga bakina ne ba zai taɓa ji ba. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tata shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.